Sako zuwa ga malaman yan mene, yan shede, yan kuɗi yafi addini, yan kuɗi yafi mutunci, yan raraka, yan kwaram, wanda suka sa Malam Murtala Asada a gaba. An ji wannan? To sun yi aiki, Allah ya saka musu da alkhairi. Inda suke da kurakurai, Allah ya yafe musu. Shine malam ya ce wa mislu tama'im, kamar misalin mene? Laya. Khawfan min al'aini, ya kasance an sa ta ne wajen tsoron kambun baka ko kambun ido. Kambun baka gaskiya ne, kambun ido gaskiya ne. Sai mun zo babin da zai magana kan sihiri, za mu yi bajan ban ƙwarya me bambanci tsakanin kambun baka, kambun ido da maita. Shi maita tsafi ne, amma kambun baka da kambun ido akwai. Manzo Allah ya ce al'ainu haqqun walau kana shay'un sabaqa al-qadara la sabaqathu al-ainu. Manzo Allah, hadisin Jabir bin Abdullah a cikin Sahih at-Targhib wa Tarhib, yake faɗa, yake cewa aksaru man yamutu min ummati ba'da qada'illahi wa qadrihi, ya ce bil aini. Yace da yawa daga cikin abun al'umma na da su zo suna mutuwa daga baya, abin da zai dinga kashe su shine kambun baka da kambun ido. So akwai kambun baka da kambun ido daban, shi kuma maita daban, tsafi ne. So maita, duk wanda ya mutu yana maita bai tuba ba, kafiri ne shi, dan tsafi ne. Wanda ya mutu yana secret society kafiri ne, tsafi yake yi. Wanda ya mutu yana cultism kafiri ne, tsafi yake yi. Wanda ya mutu yana freemasonic kafiri ne, tsafi yake yi. Wanda ya mutu yana Black S kafiri ne, tsafi yake yi. Duk ƙungiyoyin asirin nan kafirci ne wannan, dukkan su tsafi suke amfani da shi. Saboda haka duk wanda ka mutu kana yi, ka mutu kafiri, ka tuba. In kana yi, ka tuba. Wannan shine. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka malam ya ce idan mutum yayi itikadi akan wannan, to babu shakka ya samu matsala kenan. So in muka zo bayani, za mu yi tantance meye ne maita na asali insha Allahu, meye maita na tsafi wanda ake soyowa, wanda duk wanda ya mutu ya mutu a arne yana yin sa, menene kuma abin da ake kiransa da suna kambun baka da kambun ido na ciwo wanda Allah ke jarabtan mutum da shi. Ka duba ƙarƙashin tafsirin wa iya kadu lazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Haka na faruwa, shi jarabawa ne. Akwai mutumin da ake, akwai abin da ake ce masa karfa. Shi karfa duk abin da ya ba sai ya lalace. Sabuwar mota ko sabuwar mashin ka zo ka gaya masa abokinka ne, amma karfa ne baka sani ba, ciwo ne shi, ba tsafi ba ne, ciwo ne. Eh, ka zo ka ce masa, "Wane, na yi sabuwar mashin fa, wane, ka sabuwar mota ya dafa." Ta ce, "Kai, alhamdulillah, masha." Bai ce masha Allah ba, sai ce, "Kai, wannan mashin naka yayi." To shikenan, inji ya buga, shikenan. Ai za ku yi juyin duniyar nan ba za ta tashi ba. Wannan kambun baka sunansa ko kambun ido. An gane? Shi wannan ba tsafi ba ne, ciwo ne. Shine abin da ya faru tsakanin Amir da Suhail. Idan ka duba tafsirin Ibn Kasir da ya kawo labari, Suhail mutum ne da Allah ya masa jiki mai kyau. Amir ya zo hucewa, sai ya gan shi na wanka, ya ce, "Kai, tun da nake ban taba ganin mutum da Allah ya masa kira irin Suhail ba." Sai ya wuce, bai ma sani ba, shi bai sai da kambun baka ba. Kawai sai Suhail ya faɗi, take faɗi. Aka ɗauke shi sai gaban Annabi, ya sa a je a nemo shi. Da aka nemo shi, ya ce, "Ayaktulu ba'dukum ba'da? Sashin ku ne dinga kasa sashi?" Ya ce, "A ya Rasulullah, ni mai na masa ya razana." Suka ce har naman nan ɗinsa yana mene, na motsi. A wannan lokacin sai manzo Allah ya sa shi, ya ce to yayi alola. Wata ruwaya ta ce ya wanke gaɓoɓinsa. Da ya wanke gaɓoɓinsa, sai manzo Allah ya ebi ruwan sai ya yayyafa masa. Kaji ibbun nabawi. A lokacin sai ya tashi, lokacin ya tashi. Saboda haka kaga shi manzon Allah annabi ne, likita ne, alƙali ne, kuma shugaba ne, duk a lokaci guda. Shi yasa lokacin da ƴan kidnapping suka zo suka sammaci mutane a garin Madina, manzon Allah bai sani ba, dan manzon Allah bai san gaibu ba. Manzon Allah bai san gaibu ba. Sai ƴan kidnapping suka zo suka ce sun zo ne sun karɓi musulunci, suka wane, suka yaudari manzon Allah da sauran mutanen cikin gari. Sai manzon Allah ya ce a kai su wajen gari, wezan gari bai kama jikinsu ba. Sai ce su je su dinga shan nono da fitsarin raƙumi. Fitsarin raƙumi magani ne. Sai mun zo ɗibbin nabawi, in mun zo bayani a nan za mu yi bayani a kansa insha Allah ta'ala. An gane? Sai ce su je su sha a wajen gari. Da suka zo sai suka kama mai gadin, suka cire idanunsa, suka kaɗe mene, suka kaɗa raƙuman, suka tafi da su. Sai manzo Allah ya ce a je a kamo yan kidnapping ɗin nan, a nemo su. Aka bi su, da yake zaratan sahabbai yake da su, suka je suka same su, kafin azhar sun ɗauko su. Malam, ba sulhu, yawa, ba maganar sulhu. Manzo Allah da aka zo da su, ba nasiha ya ce a musu ko ayi sulhu da su ba, ya ce yadda suka cire mene idon mutumin nan, a zauna a cire idanunsu.
Wannan shine sakamakon ɗan kidnapping. An gane wannan? Yasa aka kwalkwala idanunsu, aka ɗauke su, aka je aka jefar da su a wajen gari. Ɗaya daga cikin sabon Annabi ya ce, nakan zo wucewa in gansu suna nan a wajen garin, suna ɗayan suna kankaran ƙasa na ci saboda yunwa. Wannan shine sakamakon ɗan kidnapping. Da wannan ya saka malamai, saƙo zuwa ga malaman 'yan mene, 'yan shede, 'yan kuɗi ya fi addini, 'yan kuɗi ya fi mutunci, 'yan raraka, 'yan kwaram, wanda suka sa Malam Murtala Asada a gaba. Akwai wani sako da ɗazu nake saurara ta wato ainihin BBC Hausa. Ku yi haƙuri ɗan yi playing ɗin wannan abun dan zai zama kusa ne musu. Me yasa ku malaman masu zagin Malam Murtala akan abin da yake kai? Idan Malam Murtala abin da yake kai gaskiya ne, me yasa ba za ku yi ta'ayidin sa ba? Me yasa duk lokacin da Malam Murtala ya yi suka akan ana zubar da jinin al'ummar Najeriya bisa yaudara da siyasa, sai kun yi inkari a kansa? Ga shugaban Amnesty International, an yi hira da shi na Najeriya, ya yi bayani akan cewa a daina siyasantar da rayukan al'umma, a koma a yi riko da tsaro. Amma me yasa har yanzu babu wanda ya kafa kyamara a kansa? Malaman mene? Malaman yan mene? Yan kuɗi yafi mutunci, yan kuɗi yafi addini. Yan kuɗi yafi addini. Bari ku ji kaɗan. Wai maganin ƙarya hallara ko? Bari mu ɗan yi playing kaɗan saboda tsayar da hujja. Shugaban Amnesty ne International aka yi hira da shi a yau. Bari ɗan duba sai mu yi playing. Saƙon ya kai musu masu zagin Malam Murtala ne wai saboda rashin mutunci. Kai malam, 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 dole manzo Allah ya ce wa fitnatu ummati ne almal. Wai dan kuɗi ne fa wai suka koma suka wai suka sa wa Malam Murtala suna, wai suke ce masa Turjin masallaci, saboda tsabaragen bambadanci. Mutumin da ya sai da kusan rayuwarsa, kullum magana yake yana haskawa gwamnati a yi kaza, al'umman kaza an zubar da jininsu akan kaza. Bari ku ji a taƙaice. Na.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi Allah wadai da kakkausan harshe kan kisan gillar da ake zargin 'yan bindiga sun yi wa wani malamin addinin Musulunci mai suna A ƙauyen Layin da
Ok, ba murya sosai ko? Ko yana ta sama yawa? Bari mu yi haka.
Ta jihar Kaduna. Rahotanni sun ce Kuma limami ne a wani masallaci.
A haka yake. Ina sifikan ne? Wanne ne ɗaya? Na.
A daji. Al'amarin da jama'a yankin suke kuka yana aukuwa kusan a kullum. Daraktan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty
Maganan shugaban Amnesty nake so ku ji a matsayin hujja.
Da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Abin da ya samu wannan bawan Allah ne, shi wannan limami ya je yin ice a daji a waɗannan
Malami ne, afwan, malami ne na addinin Musulunci, ya tafi yin itace a Mina, a Kaduna, a Birnin Gwari ne ko ina jin shine yan wayannan yan kidnapping, yan abin nan din dajin nan suka kama shi, suka kashe shi, suka yi kaca-kaca da shi. Malamin addini fa malam. Wai an zo ana magana akan ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan, amma wai malamin da yake magana shine kuka kirkiri suna, wai ku ce masa wai shi turji ne na masallaci. Ko kuma turjin ina ne kai? Kai turjin ina ne kai? Kai kuma turjin naira ko? Allah ya jarabce mu da wasu irin mutane wallahi tallahi a Najeriya mala. Bari ku ɗan ji bayanin. Na saman ne?
Sosai a bakin gani kuma ya nuna kan cewa sun yi ne da gangan suka masa mummunan kisa da gilla da wulakanci domin su tsorata mutane, kuma su nuna kan cewa tuban da ake tunanin sun yi ba su yi ba.
To ko ya kuke kallon hakan?
Ka san a wannan yanki akwai wata yarjejeniyar sulhu da gwamnati ta yi da 'Yan ta'adda da suka addabi wannan yanki na Birnin Gwari tsawon Ba wai yau aka fara ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba.
Yawa, maganar sulhu. Birnin Gwari.
Mutanen Birnin Gwari suna cikin bala'i tsawon shekara da shekaru. Amma aka ce an yi wani zaman sulhu ko kuma wani sasanci da su waɗannan 'yan bindiga. To amma wanda ya biyo baya shi ne sun dawo kuma suna ci gaba da aikata ta'addancin da suke yi da kisan gilla da sace mutane da ƙona dukiyar jama'a da kuma irin kisa da suka yi wa shi wannan malami.
Wannan malami.
Wannan ya nuna a fili akan cewa sasancin da aka yi bai da inganci, bai da tasiri, kuma
Yawa, mahallin shahidin ya fita.
Waɗannan mutane ba mutane ne
Abinda nake so da abinda nake so dama in yi bayani akan sa shine shi shugaban Amnesty ɗin, something comrade wane ne, Isa Sunusi, abinda ya faɗa ya ce an yi wani magana na yaudara da sunan cewa wai an yi sulhu da su, kuma bayan haka sun dawo suna kashe mutane. Wannan ƙarya ce kawai. Sai ce yana ba da shawari hukuma wayanda suke da alaka da wannan abun a cire siyasa a ciki. Dan Allah, menene abin da Murtala Asada yake faɗa ne wai? Kuma shin shi ya yadda akan maganan wannan sulhun? Bai yadda da shi ba. To amma shi da bai yadda da wannan sulhun ba, ya faɗi fahimtarsa a matsayinsa na ɗan Najeriya kuma malami. Kuma gashi shugaban Amnesty ya faɗi wannan abun sulhun nan, ya ce wannan maganan banza ne, babu wanda zai magana sulhu ya ce sai wanda bai san me yake yi ba. A can gaba ga hujja, ya ce a can gaba ya ce ta yaya za ka yi kace da ka yi sulhu da mutum, alhalin ka ce ya dawo cikin gari ya kashe baban wane, ya kashe kawun wane, kuma a zo ana kallon sa kuma ka ce zaman lafiya za a yi? Wannan maganan shi wani magana ne Murtala Sadan yake yi shi a Sakwato? Wai akan me yake magana? Dukkanin abin da yake magana akan me yake yi ne? Ba akan wannan bane? To su yanzu duk abin da Murtala Asada yake yi, da ya sai da rayuwarsa ya shiga cikin fitina domin ganin cewa talakawan Najeriya, iya hatsarin da ya sa kansa a ciki dai a daina zubar da jinin al'umma, wannan su a wajensu ba abun yi bane, bal ma laƙaba masa sunan turjin masallaci suka yi. To ku kuma turazan ina ne ku? Ku turazan kuɗaɗe ne? Shine ku turazan kuɗaɗe ne.